Ɗaurin baki asiri ne na ɗaurin baki na fitar hankali ga wanda kake so za ka yi ma ɗaurin baki a kan wani al'amari, ko ana bin ka bashi ka kasa biya, ko kuma kai kana bin wani bashi ya kasa biyan ka, kana so ka ɗaure mai baki, da ka tambaye shi wannan kuɗi ya ɗauka ya ba ka, ko kuma wata takarda ko karɓar wata jarabawa ko wani abu da sauransu, kana so ka ɗaure wa mutum baki, da ka je ka ce wane abu kaza ya ɗauka ya ce ma gashi. To wannan duk abu ne wanda ya shafi ɗaurin baki. Ko kina da miji yana so zai yi aure ke ba kya so, ko kina da saurayi yana da wasu 'yan matan ba kya so, kina so ki ɗaure mai baki, ko akwai wani mutum a danginku ko a 'yan uwanku ko a wani guri da sauransu, ko a kasuwarku, a kamfaninku, a garinku ko a wani guri daban, kana so ka yi mai ɗaurin baki a kan wani al'amari. To wannan asiri ne na ɗaurin baki na fitar hankali wanda in dai kai wannan asirin fa zance ya ƙare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi. Musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Guinea, mutanen Senegal, Tanzania, Zimbabwe, mutanen Qatar, Europe da sauran mutanen ƙasashen Afirka da sauran faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai masu albarka a cikin wannan gida mai albarka. To yau ma muna ɗauke da wani asiri na ɗaurin baki na fitar hankali. Asiri ne na ɗaurin baki yanzu yanzu. Ko a yau kake da buƙata za ka iya yin wannan aikin a yau kuma ka samu ijaba a yau. Eh, akwai asirika da za ka ji an ce za a yi su tsawon sati ɗaya ko kwana 3, wani ma a ce zai iya ɗaukar kwanaki 9, wani kuma a ce za dai a ɗauka a ta yi ne zuwa lokacin da za a ga biyan buƙata. To wannan asiri ne gobe da nisa. In dai ka yi shi yadda ka ji mun faɗi, to za ka samu biyan buƙata nan take darajar Manzon Allah. Wannan asiri ne wanda in dai ɗaurin baki ne ko a kan mata, matarka ce, budurwarka ce ko bazawararka ko uwar ɗakin ka, saurayinki ne, bazawaranki ne ko mijinki ko wani ubangidanki ko wani mutum can daban. To ga yadda ake yin shi. Ɗaurin baki ne sadidan ƙaɗa'an, kamar yadda gawa ba za ta iya tasowa ta yi magana ba, haka mutum ba zai iya buɗe baki ya maida ma magana ba. Yadda ake yin shi, ana samun kan ɗan akuya kamar yadda kuke gani, sai a samu farar takarda, sai a rubuta Yasin ƙafa ɗaya daga farkonta zuwa ƙarshenta. Duk aya za a sanya sunan wanda ake so a yi ma ɗaurin bakin, sai a naɗa layar a sanya ta cikin bakin, a samu wani abu a ɗaure, sai a je a yi rami daidai gwiwa, sai a saka kan a rufe a dawo gida. Da ka dawo gida sai a karanta Yasin ƙafa 444, sai a samu ɗan akuya fari ko baƙi a yanka da niyyar ɗaurin baki fa magana ta ƙare in kai kuke
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.
Samun asirin.